To masu kallo, ana wata ga wata, ga dai damban nan mai bi ya haɗu tsakanin Autan Mamman da Dogon Sisko. Wannan damba dai abin da ya sa damban yake dan ba da wahala, an yi damban nan, an yi damban nan ya kai so kusan biyar a wannan gida, amma Autan Mamman dai bai yi nasara ya bige shi ba. Shi ma kuma Dogon Sisko dai aka yi damban, amma daga baya Autan Mamman ya bige Autan Mamman, aka ce dai labari kuma ce bai bayar ba a wannan dambe.
Ka gama haɗawa.
To ga dai kan wannan damban na da muku kamar yadda kuke kallo.
Autan kugiya, kai wayo fa baya sai da taba. Autan kugiya, ajo waye ne. Ka cike.
Shagon abincin gab, jibi rana Asabar idan Allah ya kai mu. Shagon abincin gam gajeren maganin dogaye yana gayyatar 'yan uwa da abokan arzika a ajin shanan jihar Kano wanda za a yi rana Asabar. Ko ka gama daki gwamnan house.
Madaki, babban madaki ko ƙaramin? Dan daba, autan kugiya, dan daba, dan ban wayo sai a hankali, kowa wayo. To ina boka, boka ka daure hannunka, autan dan mun ka daure hannunka, autan mamma ka daure hannunka, dogon bako su ka daure hannunka. Baby, tafi kan aiki ka rabu da shi. Abokinka ai yanzu mai gidanka ne kuma ko ka ko. Autan kugiya, bari yanzu aiki ka kar ka bata aiki mai haka. Da gida ma da yake babban ya zo, ma da yake babban ya miƙe ya zo.
Allahu akbar. Shi ma daki wannan abokina ne. In ko ba haka ba Femi kai abin da zan bar zo kai mai. Wancan ma ubangidana ne kuma abokina ne.
Ga baiwa sai Allah.
Kai da ganin baiwa sai Allah.
Ga baiwa sai Allah.
Yana nan yana jin ka ba hago.
Ka turo a ɗaukan mamar bakan ban ga ka turo ya.
Yanzu ku kaɗai ake kallo, ya kallo suke kallon ku, masu hotuna masu ke ɗaukar ku domin su yaɗa ku duniya ta gan ku. Sannan kun duka shi ne dambe, sanya kuma aikin gara. Ka san kun duka shi ne dambe, ba shirma banza ba ka da kina ka da kina. Ka san kun duka shi ne dambe, autan da banza, boka, Allah ka biya mai rabo sa'a. Yau da kallo gobe labari.
To masu kallon ga damban nan tsakanin Autan ɗan Bunza. Autan ɗan Bunza wato da shi da Boka. Boka na ɗan Sama'ila.
Boka autan dan bunza, boka autan dan bunza, Allah ka biya mai rabo sa'a. Sannan kun duka shi ne dambe, alhaini, alhaini, doko ɓangaren kuɗi, kar ka dukan iska, doko ɓangaren
To masu kallo ga dai damban nan.
Boka autan dan bunza, yau da kallo gobe labari, yau da kallo gobe labari, sanya aikin gara ku kada ake kallo yanzu. Da masu yi kuma suna ta ɗaukar hotunan ku, suna yaɗa ku duniya ta gan ku, a ganka America, a ganka a Jamus, a ganka BBC Hausa. Yau
Boka da autan ɗan Bunza.
Nasara 'yan dambe boka daga ɓangaren kudu, autan ɗan Bunza, boka, bokan nan Sama'ila, gashi na ana cin kuna mai kwando, la ilaha illallah.
To ga dan bana tsakanin boka, subhanallahi, boka ya kai wani laushi, amma autan ɗan Bunza ya ce ina. To ga dan bana dogon ba masu suka shirya, autan Mamman ya shirya, shi ne dan bana gaba. To ga dan bana tsakanin autan ka san wannan damban, damban ne original. Autan ɗan Bunza ya ja ya fuske, amma boka na tsaye. Manu kala bai kula ba ka san arewa ta wannan ba kyau, wala suke kawo masa wallahi. Ya lakurce da yana nan a zaune yana benci wallahi ka san.
To ga dai lambar nan an dawo. Autan ɗan Bunza da shi da boka na sauran boka na loyan nama, boka na Aliyu Jari. To ga dai lambar nan. Wallahi ga daban nan, ya bige shi, wallahi ya bige shi, autan ɗan Bunza ya bige boka. To masu kallon mu, ga wannan shahararren dambe kamar yadda kuke kallo tsakanin autan Mamman da dai dogon Sisko. Wallahi wannan damben abin da yasa yake dan wahalar kisa, irin damben su ɗaya, to shi yasa dogon Sisko akwai dafa, autan Mamman akwai dafa. Yau dai za mu gani wannan damben ko za ta yi gwani. An daɗe ana damben nan ba kisa, amma yanzu za mu zira ido mu gani. Autan Mamman dai shine mai wando ruwan goro, a dogon Sisko kuma shine mai wando ruwan ƙasa-ƙasa, ko mu ce ruwan zuma. Ga dai damben nan. Wallahi Musbahu Kano YouTube ne yake kawo muku wannan dambe kamar yadda kuke kallo.
Ya isa, kar ku sake ba. Ga dai bana tsakanin autan Mamman da shi da dogon bagon Sisko.
A ga dai damben nan, Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe. Duk mai son kallon dambe ya shiga YouTube ya rubuta Musbahu Kano. In Allah ya so ya yadda zai dinga samun wasanni sosai kamar yadda kuke kallo. Ga dai damben nan. Billahi lazi la ilaha illallah, billahi lazi, yawa autan Mamman kafa, la ilaha illallah, yawa autan Mamman kafa a gefen kunne. Ga shatin gaban nan muna kallo a wannan guri, amma dai autan Mamman bai matsa ba. Da alama fa wannan dambe sai dai an tashi wallahi, amma ba za a iya yiwo kaina yanzu ya ce ya ɗaga masa hannu.
A ji a sha ruwa a dawo.
To ga dai damben nan, ga damben nan.
A rafali turmi na biyu ne ko na ɗayan ne? Turmi na biyu ko turmi na biyu tsakanin autan Mamman da shi da dogon bagon Sisko. Kowa yana dibin kowa ya ga ya autan Mamman ya kai wani duka ya.
Wallahi ga ina autan Mamman ya ci ma ya ɗan gaba shi.
Wannan dambe dambe ne mai kyau, dambe ne na kuɗi. Autan Mamman daga ɓangaren Jamus, gashi nan da shi.
Da wahala dama, kamar inda nake gaya muku.
Dole sai ka san ka ci babban nama sai ka dan nakurce. Allah in ka biyo wargi yanzu nan sai a ma aiki. Autan Mamman, Dogon Bago Sisko, turmi na biyu. Ga damben nan ana yin sa nan jihar Kano. Autan Mamman yana dubin Dogon Bago Sisko. Dogon Bago Sisko na baya baya wajen buhu. Amma dai kai
Kai, wallahi wannan dambe da wahala yake.
Damben sai ya sa jikuwa.
Dole ne.
Saboda dambe ne mai hatsari. Shi Autan Mamman ya ce babu gaggawa, zan ba hankali. Dogon Bago Sisko ya ce to ni ba kafar tun da ne ɗaya mai biyar a tashi ma ba zai ƙara wata ba. Saboda ya yi wancan ta haye. Autan Mamman, Dogon Bago Sisko.
Ga dai Mamman, ga dai damban nan. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku dambe. Lokacin faɗuwa ya kama, rana ta yi ƙasa. Ga dai damban nan. Garman ayya. Kai, wallahi dai damban nan iri ɗaya. Dole a wahala. Ga dai damban nan.
Abin ba daɗi nama da kanwa. Wai, Autan Mamman shi ne da yake ta ƙoƙari ya ga zai yi ya cimma Dogon Bago Sisko. Dogon Bago Sisko tsaye yake yana shiri, ga shi nan dai ya rasa wanda zai buga. In mutum ya dafa sai ya bari, kowa ya dafa sai ya bari, abin ba daɗi.
Ga dai damban nan. Wallahi ga shi nan.
Wannan dambe an yi tarke-tarke kowa. Allah ko wannan ya abin da ya ba daɗi. Autan Mamman, Dogon Bago Sisko, rafari yana magana ya ce ku yi dambe saboda kar ku yi. Aya, Autan Mamman ya nemi hakarkarin Dogon Bago Sisko. Aya, Autan Mamman ya sake dukan Dogon Bago Sisko, amma Dogo ya ci wannan bugu. A tsaye yake har yanzu, ya tare ɓangaren kudu, ya ce babu inda za ka motsa, a nan za a yi. Ya an saka Dogon Bago Sisko a ɓangaren arewa. Gashi nan Autan Mamman ya tsalle na ne gudu.
Tara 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 kenan. Ga wannan dambe dai yayi yanzu dai, gashi nan dai, billahi lazi. Za mu gani yadda wannan dambe. Wallahi ga dai damban nan.
Autan Mamman, abin ba daɗi fa. A rafin kalu wasa ce a ji a sha ruwa a dawo. Turmi na ƙarshe kenan.
To ga turmin ƙarshe nan an dawo kamar yadda kuke kallo. A wannan dai turmi a shi dai za a biya kowa, ko a gama ko a tashi duro. Wallahi dai ga dai damban nan.
Tsakanin dogon Bago Sisko da shi da Autan Mamman daga ɓangaren arewa, Dogon Bago Sisko daga ɓangaren kudu. An dawo turmi na uku, har yanzu dambe bai yi gwani ba, ba a samu kisa a wannan dambe ba. Amma ga shi nan kowa yana dibin kowa, kowa yana dibin kowa, ya zo ina zai buga. Dogon Bago Sisko ya yi kafa.
Ya kuma yin kafa ba.
Mamman na tsaye. To, ga damben nan, kafa, an riƙe juna, za a ja mu gani. Wurin uban nan kai. Wai, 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 wai. Wannan babu rabo sa'a. Amma dai lalle wannan dambe ya riga ya hau lauya. Ba mu san me za a yi ba. Damben tsakanin Dogon Bago Sisko da Autan Mamman, wanda shi ne turmi na uku. Wai, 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 wai. Ya kai, alƙalin wasa. Daga dukkan alamu, dambe ya kwana da dukkan alamu. Amma dai ba mu Dogon Bago Sisko ya dawo, za a sake, za a ƙarasa. Za a ƙarasa, ya dawo ya ce ba matsala. Don haka, ga mai son kallo, sai ya jira. To alƙalin wasa ya raba wannan wasa.
To.
Sai gobe Allah.
Allah ya kai mu gobe. To masu kallon mu, wannan dambe fa mai tsada ne. Autan Bago Musan Kaduna da shi da Shagon Ebola. Awo, Shagon Kosilayi. Yawwa, Shagon Kosilayi. Ga dai damban nan.
Shagon Kosilaye, Autan Bahagon Musan Kaduna.
Masu kallo, ga dai damban nan. Kamar yadda kuke kallo.
Sanya aikin gara, sanya aikin gara, sanin wurin buguwa dambe. Wallahi ka sanya ka ga sanya, dan namar Shagon Kosilaye, Autan Bahagon Musan Kaduna, la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Billahi lazi ya kashe shi. Shagon Kosilaye ya bige.
Ya duba ga
Ne kan sauƙi.
To, ga dai nan tsakanin a wato Gurmaɗa, wato ajiyar tawa, wato a dogon na Manu Golabe da shi da shagon Lawalin Gusau.
Ya ɗauko ka. Misalin ƙarfe
Ga dai damban nan, shagon Lawalin Gusau dai shine mai yalon wando da baƙar hula, wato shagon Manu na Kwalabe shine mai jan wando daga ɓangaren Gurmaɗa. Ga dai damban nan, Ga damban nan, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe kamar yadda kuke kallo.
daga wajen 'yan sanda. Mita 90.
To, Mani dai ya bige Ramadan, kun gani inda ya sumar da Ramadan, wato dai ya ɗan tare yaran Jamus ɗin nan, a wato ya hana su sakat, amma dai yanzu gashi nan a wato shi Shagon Lawali ya ce zai kare masa kwana, yau za mu gani. Shagon Lawalin zai iya kare masa kwana ko kuma shi ma ni shagon na Kwalabe shine zai kuma tisawa tawa ta samu bakin abin faɗa. Ta ga dai nan nan, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe.
Zuwa 9 na dare a biyu gidan rediyon Nasara domin yin tambaya kai tsaye. Ga dan nan Mani Kwalabe ka ɗaya kula wanda ke zaɓi wani kayi irin na mutanen da. Eh, tak yaron ya duba ya rasa inda zai shiga. Kai yaro, ka tuke kawai a dambe. Wallahi ai babban jira yake wasu an zo ka san eh.
Wai ka ga na Tanko daraktan magina, uban kudawa na Najeriya gaba ɗaya ya zo. Barka da zuwa, barka da hanya na Alhaji mai na Alhaji Aminu mai anguwa. Ranka daɗe, barka da zuwa, barka da an zo lafiya. La ilaha illallah, Mani Kula ne abun babu daɗi. Hawa fata zauna.
Ga dai nan an dawo turmi na biyu. Wallahi kamar yadda kuke kallo tsakanin shagon Manu na Kwalabe. Ayya. To Manu Kwalabe. Wallahi ga dai damban nan. Ta. Mani Kwalabe ya kashe shi. To ga dai wannan dambe, shagon Kosilaye wallahi ya dawo ya bawa wannan yaron fansa jiya wanda ya bige shi. A wato za mu gani wannan fansa da ya bashi, shi ma zai ɗau fansarsa ko kuma ƙara masa zai. To masu kallon mu, ku ci gaba dai da biyo mu, muna kawo muku nishaɗi kamar yadda kuke kallo. Ga dai damban nan tsakanin Kosi, shagon Kosilaye dai shine ya kisa yanzu yanzu, shine mai gajeren wando na jeans daga ɓangaren kudu. Shi kuma wannan sunansa shagon shagon, shi ma dai yan sandan kai shagonsa sun yawa ma fa. To gashi nan dai shi ma za mu gani zai biyo shagon yan sandan ko kuma shine mai wandonsa mai hoton mutum a jiki. Ga dai damban nan shine na Jamus, Jamusawa shine naku. Ga dai damban nan, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Wannan yaron dai fa na gaya muku akwai kantamowa, billahi inda ya kantamo ta aka samu ba a daukewa. Shi wannan shagon Kosilaye din shine mai wannan jeans. Dan yanzu gashi nan yanzu ya kantame wani, a yanzu yanzu ya kisa, gashi nan kuma yanzu ya kuma kama wani damban na biyu. Ta shi wannan ramuwa ya zo, za mu gani zai rama ko za a rame. Gashi nan dai ya ce a koma baya. To kwaci ɗinsa ya gama ba shi karatu a yanzu. Ga dai damban nan an koma. To wallahi ga damban nan. To.
Ha.
A'a, sai ka ƙara dambe. Sai ka ƙara dambe. Dambe guda ba ya yi. Hayya. A'a, hayya. Sai ka ƙara dambe.
La ila. Wallahi shi ma, wallahi yana da kyau. Gashi nan ba, za su yi kaina ba. Bari in tashi. Ga dan nan.
Yanzu Ciyaman Sanusi. Ba ɗan rana haka. Ribado.
La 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 la. Ya dago kafa an riƙe amma ba ta ɗagu sosai ba. La ilaha illallah ya bige shi. To ga nan baya ya riƙe shi ya bi shi ƙara naushinsa.